Idan kina son maganin matsalar iska, idan kana son maganin matsalar iska, idan kina son maganin matsalar iska, to billahil azimu ga sahihin magani da wannan. Wannan shi ake cewa magani a gonar yaro wai bai sani ba ya take. Duk wanda ya san tumfafiya, ban san da me kuke kiranta ba, amma ga ta nan tumfafiya, shi yasa na zo har jikinta zan muku wannan bidiyon. Ka je ka ciri ganyen tumfafiya guda 9. Kowane ganye ɗaya ka sa a rubuta maka Ayatul Kursiyu daga farko har ƙarshe a kan ganyen, sai ka shanya ganyen. Idan ya bushe sai ka daka shi, a samo turaren Binta Sudan sai a ɗiga a kai, in ya bushe sai ana hayaƙi da shi. Na rantse da Allah, duk wanda iska suka tsayar masa harkokinsa, duk wacce iska suke bata matsala a fannin aure, duk wanda kuɗi suke lalacewa a hannunsa a dalilin jifa ko iska, to wallahi ya kawo ƙarshen abin nan. Saboda mutuncin manzan Allah, a tutturawa 'yan uwa wannan sirrin yana da matuƙar amfani, kuma matsala ce kulliya wadda take damun mutane yau da kullum, musamman mata a fannin aure. Za ki ga mace ta kai shekara 30 ko fiye da haka a gidan miji ba tare da an a gida ba tare da an samu miji ba. To wannan ayi halin in dai ana amfani da wannan hayakin, in Allah yarda Allah zai kawo miji. Kuma abu ne wanda muke muku wanda za ku yi da kanku, kuma Allah ya biya muku buƙata tare da kanku, ba sai kun nemi kowa ba. Kawai idan kuka ciri ganyen aka rubuta Ayatul Kursiyun aka shanya ya bushe, a daka ana hayaki da shi, albarkacin manzon Allah za ku ga yayewa, za ku samu waraka. A wannan shafi namu mai albarka, wannan gida wanda ya saba, wanda mulakabin ma gida ne na warakar dukkan cuta albarkacin manzon Allah, saboda duk abin da yake damun ka in ka zo za ka ga daidai da maganinsa. Abu na biyu kuma, waɗanda suke tambayar mu sabulun dafa'i da jalabi da buɗin al'amari, akwai namban mu a wayan, a namban profile ɗinmu, za ka iya ɗauka ka mana magana ko ka kira mu direct ko WhatsApp call ko normal chatting a WhatsApp. Insha Allahu za ka same mu, za a ma reply, kuma ko kana wani gari ko kana wace ƙasa za mu aika ma. Allah bar mu da manzo Allah.